Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 20. Mukutar na gama faɗin haka ya bashi tsaye ya haura sama cikin sassarfa, ransa ɓaci da kalaman Bello wanda suka ɓata mai rai. Bai ɗauka Bello yana da wannan halin ba sam. Shi ko Bello jikinsa ne ya sanyi har ya Mukutar ya kulle wa ganinsa. Ajiyar zuciya ya saki cike da ɓacin rai da jin haushin yadda ya Mukutar ya ƙi sauraren shi saboda wani zance na shi mara tushe. Amma tsakani ga Allah, in har suka aura mata Kasim, sun cutar da ita. Abin na shi yawa, ga neman mata, ga shan giya. Haba, za su kashe mata kuruciya ne kawai. Cikin ɓacin rai shi ma ya bar ɓangaren ya Mukutar ɗin zuwa nashi. Ya faɗa ban ɗaki ya sakar wa kanshi ruwa. A kullum ya jiransa na ɓaci. Ganin yadda ya Mukutar ya nuna ya fi yarda da ɓangaren da suka cutar da rayuwarsu fiye da shi. Abin ya mishi zafi sosai. Bai san tsawon lokacin da ya ƙwace cikin banɗakin ba kafin daga baya ya yi wanka tare da ɗauro alwala. Wata sallah biyar ya saka. Ya shimfiɗa sallah, ya shafa'i da wuturi. Sannan ya koma kan gado ya haye. Ƙaramar laptop ɗinsa da ya canza a Malaysia ya kunna bayan ya ƙara haura a tsakiyar gadon. Nan ya fara shige-shigensa. Duk yanda ya so ya aikin, abin ya gagare shi, duk da ko ya ci karo da saƙon farin ciki daga Jami'ar Bayero da ke Kano. Tun yana Malaysia ya tura musu takardun shi ta email. Shine yanzu suka turo mai saƙon sun ɗauke shi aiki, zai riƙa karantar da math. Yanzu suna jiran shi ya zo ya karɓi appointment letter. Bayan ya zo ya yi reporting, domin dama tun kafin tafiya shi ya saka maran shi in ya dawo zai bar koyarwa a makarantar sakandare, zai koma jami'a. Tura kwamfuta yana dafe kanshi, lokaci ɗaya Anisa ta faɗo mai a rai. Rinza ido yana tuna ta tun farkon zuwan ta gidan har zuwa lokacin da ya bar ƙasar. Tsiwarta, rashin kunyarta da tsoronta yake tunawa tare da yanayinta. A ran shi yana ji kamar in ya bari aka aura mata Kasim, ba a yi mamaracin ta adalci ba. Miƙewa ya fara zagaye ɗakin. Lokaci da yana goye da hannayensa a baya. Kansa ya ɗau zafi, ba shi da wani buri in ba ya Mukutar ba. Anisa ba shi da kyakkyawa alaƙa da ita, kuma yana da shi yanzu lokaci ya ƙure. Kansa ya dafe yana tunanin mafita kafin lokaci ɗaya wani abu ya faɗo mai a rai. Da ƙarfi ya furta, "Sani." Yes, bari na kira Sani, zai taimake ni insha Allah. Tunda ya san komai. Da hanzari ya nufi wayarsa ya lalubo contact ɗin shi, ya shiga ya laluba. Wanda ya saving Sani Kaduna. Har sai da wayar ta katse Sani bai ɗauka ba. Tsaki Bello ya ja kafin ya ƙara gwada kiran yana faɗin, "Ka ɗauka mana please." Haka yake ta faɗa. Sani da lokaci ɗaya da Sani ya ɗaga kiran yana faɗin, "A malamin makaranta, yau a gari?" Ajiyar zuciya Bello ya saki kafin ya ce, "Sani, ya kake? Lafiya kalau, ka dawo ƙasar ne? Dan kwanaki in ban manta ba ka ce za ka Malaysia ko?" Gina kyau Bello kafin ya ce, "I, na je, yau ma na da ƙasar." Wace baki Sani yana faɗin, "Masha Allah, sani da zuwa." Cikin kaguwa ce, "Yau wadan Allah Sani, ranar Friday kana available?" Ya faɗa ya ji ko Sanin zai je ɗaurin auren ko a'a. Sani ne ya jin kafin ya ce, "Gaskiya bana gari ma gabaki ɗaya, barna za mu tafi wajen ɗaurin auren wannan abokin aikin na Kasim wanda na taɓa nuna maka hoton shi. Na ce ko ka san shi? Shi ma iyayen shi yanki ƙarshe ne, ka tuna?" Cikin farin ciki Bello ya ce, "O Allah sarki, na gane shi. Ba wanda kuke zancen sa kai da wani abokin sa kan ya cika shige-shigen mata da shaye-shaye ba?" Dariya Sani ya kafin ya ce, "Exactly malamin makaranta, baka da mantuwa. Shi kuwa Kasim Kabir ji kamshi. Aiko zai yi auren Kanuri. Domin kuwa ita zai aure," ya faɗa yana dariya. Gyara tsayuwa Bello kafin ya ce, "Af, to ya daina neman matan ne da zai yi aure?" Sani ne ya ce, "Ya daina ne. Sai ma abin da ya gaba, yanzu haka ina bakin titi ne nake wayar nan, na ga wucewa sa mota shi da wata. Ka san abin da ke bana haushi da Kasim?" Bai ba shi zarafin magana bai ci gaba da faɗin, ƙazantar shi ta yi yawa.
Ba ma zai tsaya ga 'ya'yan Hausawa ba, har da ƙabila da arna marasa addini. Kuma duk yanda yake faɗin yana son yarinyar da zai aure, wallahi bai daina kwana cikin maye ba. Kuma bai iya haƙura da neman mata ba, tare da mace yake kwana. Fi sabilillahi, me ake da hali irin na Kasim? Kwata-kwata ba tsari. Ai ni wallahi ina tausaya wa yarinyar da zai aura. Kawo ta kawai zai yi ta yi baƙin ciki, domin baƙin cikin shi ne zai kashe ta. Bello ne ya ajiyar zuciya, ta kai na cika shi, ce gaskiya fa. To ba a yi bincike ba ne daga can ɓangaren yake yarinyar? Sani ne ya ce wa ya san musu? Ka san yanzu ba duka aure yake yin bincike ba in dai kana da naira. Alhaji, ka gama magana, balle shi na ji yana faɗin ko matar wani yayin shi, to wai ƙanwarta ce. Bello ne saurin cewa oke, na matuna ranar ni ma za ni Maiduguri wani ɗaurin auren, ko za ka shigo gobe don Allah Sani mu tafi tare. Shiru Sani ya kafin ya ce kash, gashi tare da yan ofis ɗinmu muka yi booking ɗin jirgi za mu tafi. Da sauri Bello ya ce no, karka da Sani, ni ma nan zan mana booking ɗin jirgi, please karka ce a'a. Ajiyar zuciya Sani ya sake kafin ya ce shikenan, amma ni ban san wajen ɗaurin auren ba fa. Bello ya ce karka damu, ba ga waya ba. Jin haka ya sa Sani ya ce oke, goben zan shigo. Jirgin zuwa Abuja, in na shigo zan kira ka. Dama tsawon lokaci ba mu haɗu ba. Cikin jin daɗi Bello ya ce wa sai na ji ka. Daga haka suka yanke kiran. Gefen gado Bello ya koma ya zauna yana murmushin nasara. Kafin lokaci ɗaya miƙe, laptop ɗin sai ya ɗauka ya kashe ya ajiye ta kan durowa. Ya haye lokaci ɗaya yana lulluɓa da bargon. Bayan ya zuro hannuwansa ya rage hasken ɗakin. Nan ya addu'ar bacci ya kwanta baccin cike da jin daɗi a ran shi. Wace gari kuwa ƙarfe 4 Sani ya kira shi. Akan yanzu ya sauka ba da daɗewa ba. Nan ya je filin jirgin shi da Malam Inuwa suka ɗauko shi. Ko da suka da sun iske Mukutar da gidan, dama meeting ya fita wanda suka gudanar a fadar shugaban ƙasa. Ko da asuba sun haɗu a masallaci, Bello na gaishe shi, da ƙyar ya amsa kamar wani mai ciwon baki. Shi dai Bello bai fita kan shi ba, domin yana ziyaran shi ba zai taɓa bari Kasim ya aure Anisa ba. Ko ba komai in halayyarsa ta fito sai an fi ganin laifin ya Mukutar fiye da na kowa. Ko da Sani ya zo har falon ya Mukutar da kai suka gaisa. Ganinsa da bako ya sa ya saki fuska suka gaisa. Daga nan ɓangaren Bello suka koma suka yi wanka suka ci abinci. Wadda ya saka aka shigo mai da shi ɓangaren sa. Sai da suka kammala suka shiga hirar duniya. Sannan Bello ya gyara zama yana kallon Sani. Lokaci ɗaya warware mai komai kuma ya sanar da shi irin taimakon da yake buƙata ya ba shi goben in sun isa garin Borno. Zaro ido Sani ya cikin kaduwa da jin bayanan Bello ya ce kai Bello, gaskiya ba zan yi makasin haka ba, kamar na fito zarta shi ne a idon duniya. Kar ka manta an tare ne za a ɗaura mai aure. Kai gaskiya Bello ba zan iya ba wallahi. Ya faɗa yana kallon Bellon cike da wani tunani. Murmushin yaƙi Bello ya kafin ya ce shikenan. Ya kamata amma Sani ka ya karka manta Anisa za mu taimaka fa. Ni kuma na cire yayana daga zargi. Ya za ka ji in mai irin halin Kasim ya zo neman auren ƙanwarka, alhalin ba shi da kyawun hali kuma? In ka fahimci haka, ko da lokaci ya ƙure, za ka yarda ka aura mata shi ne? Tsuru Sani ya kafin ya girgiza kai yana faɗin a gaskiya ba zan ba ta shi ba. Amma Bello ne ya katse shi da hannu yana faɗin ba ruwanka, kai dai kawai shaida za ka bani, ni zan ƙarasa sauran aikin. Amma tabbas ni Muhammad Bello Jikamshi ba zan bari a ɗaura auren Anisa da lalataccen yaron nan ba. Insha Allahu kawai kai min abin da na roƙe ka. Sani ya daɗe yana kallon sa kafin ya sauke numfashi yana faɗin shikenan. Allah ya kai mu. Murmushin jin daɗi Bello ya saki har fararen haƙoran suka bayyana. Na gode Sani. Daga haka suka ci gaba da tattauna zancen, Sani na ƙara bashi labarin gurɓatattun halin akuyancin Kasim ɗin, wanda babu daɗin ji. Sai bayan sallar la'asar Bello ya karɓi kiɗin mota ya ja suka fita yawo cikin gari. Shi ko Mukutar tuni ya yi waya zuwa filin jirgi, an riga an musu booking ɗin jirgi. Har da sa Abba Kabiru da Kasim da Hashim da sauran abokan tafiya. Wannan nauyin Mukutar ya ɗauke shi na zuwan Borno da dawowarsu.
Ba tare da ya ƙara bi ta kan Bello ba. Bai san shi kuma a nashi ɓangaren ya gama shirye-shiryen, shi ma goben zai isa. Washe gari ta kama Juma'a, ranar ne kuma ɗaurin aure. Tun jiya gidan su Anisa suka sha bikin su sosai. In ka ga Anisa lokaci ɗaya ba za ka iya gane ta ba, saboda yadda ta ƙara kyau da haske. Duk inda ta shiga tana haska, ga wasu sirrukan gamshi da ke tashi a jikinta. Fatar ta ta koma kamar ta tarwaɗa saboda santsi. Ta sha kyau, ita da su bi kai ta aka yi wa ƙunshi ja da baki. Su ma an musu gyaran kai. Anisa ta sanya kayan alfarma sosai na cikin kayan da Kasim ya mata ne wanda suka zo da wasu nan Maiduguri. An yi shagali sosai, kowa ka gani cikin farin ciki. Musamman Anti Rahila da Anti Gana, kamar su ne suka haifa Anisa, saboda su ne kan gaba. Yau din an tashi da shirye-shiryen masu zuwa ɗaurin aure ne daga cikin gida, kuma mata na ta shiri waɗanda za su raka Anisa Abuja. Daga can kuma su miƙa ta Kaduna. Daga harabar gidan kuwa an share ko'ina, motocin ya Ali da na ya Sunusi waje aka fidda su. Filin wajen aka ƙawata shi da fararen kujeru. Daga cikin falon su na baki da ke wajen cikin gida shi ma an gyara shi tsaf, saboda nan ne waliyan duka a ɓangarorin za su shiga domin gudanar da ɗaurin aure. Tun ƙarfe 8 na safe tawagar ya Mukutar suka raka shi zuwa filin jirgi inda za su tafi Maiduguri. Abba Garba, Abba Kabiru, Hashin Kasim, ango da aminin shi Haruna, sai wasu mutane biyu daga cikin abokansa Abba Kabiru, wanda tun jiya suka iso gidan Hashim suka sauka, wanda tuni matar shi da Zubaida suna Katsina ana can biki, su ma yau ne taron bikin nasu. Kasim kuwa tun ranar Alhamis ya baro Kaduna zuwa Katsina, shi ma sai da Hashim ya mai diran mikiya a cikin gidan shi, inda ya ƙara tarar da shi da wata macen a gida. Abin ya bata mai rainan ya dinga faɗa, kuma ya matsa mai suka zo Katsina tare bayan ya mai rantsuwar ya bari. Kwada Bello da ya Mukutar suka haɗu bayan sallar asuba, bai saki fuska ba, shi ma Bellon ɗauke kai ne ya haɗe fuska. Da Sani kaɗai suka gaisa a gaban idon shi ya Mukutar ɗin ya fita zuwa filin jirgin. Ya sha uwar babbar riga. Su ma ƙarfe 9 na safe suka isa filin jirgin shi da Sani. Dukkansu suna sanye da manyan kaya. Sani yana sanye da wata farar shadda, riga da wando, ɗinkin ta zarce da hula Zanna Bukar. Sai Bello da ke sanye da wata gizna mai ruwan ƙasa. A jikin riga an yi aiki da brown ɗin zare. Sai rufaffen takalmi ya sha shi ma hularsa Zanna Bukar. Sai Mukutar suna isa Maiduguri, waya kaɗai ya ɗaga zuwa hedkwatar su, na aka zo da motocin alfarma. Aka ɗauke shi shi da tawagar su. Nan suka iso, shi ma Kasim ba daɗewa ya iso da abokansa. Suna zazzaune a haraba gidan bayan an gama gaisuwa, su ma ɓangaren ya Ali baki ne ta ko'ina. An Kasim ko ya matse ji an ce an shafa fatiha. Yanda bakin shi ya kirfuwa lokaci da yana sanye cikin wata 'yar uban t-shirt da riga da wando har da babbar riga. Shi ma ya sha kyau sosai, sai washe haƙora yake yi. Zumuɗi yake yi zai shiga daga ciki. Ya ga Anisa, abokansa na riƙe suna mai shaƙiyanci. Tun daren jiya bai ba Anisa ta wani rintsa ba, suna ta waya. Yau da safe ma tun da suka iso yake damunta da kira. Har ta gaji ta daina amsa kiransa, domin ita ga baki ɗaya yau ɗin da faɗuwar gaba ta tashi, zuciyarta a tsinke, jikinta duk ba daɗi. Tana can bedroom ɗin ya Ali tana kwance kamar mai zazzaɓi. Su kuma su bi ta suna tsakar gida ana tada da abincin ɗaurin aure. Sun sauka a filin jirgin Maiduguri ƙarfe 10 da wani abin, daga nan tashar mota suka ɗauka zuwa cikin garin Borno. Bello yana ta duba agogo domin kar su makara. Domin kuwa idan suka makara ai aikin su ya riga ya watse. Ajiyar zuciya Bello ya sauke. Bayan sun sauka sun iso ƙofar gidan. Ƙofar gidan kawai ke bi da kallo da harabar gidan, domin gate gidan yana wangale ne. Ga mutane zazzaune. Lokaci kawai ake jira. Bello bai taɓa zuwa Borno ba. Wannan karan shine karan shi na farko.
Wataƙila kuma zuwan nashi ba zai wa mutane daɗi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.